بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Insha Allahu ta'ala za mu ci gaba da karatu a cikin littafin الإمام الدعوة شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب التميمي النجدي رحمه الله تعالى, wato littafin Al'usul Thalatha wa Adillatuha. A wannan ranar ta Asabar, kamar yadda muka saba gabatar da shi a cikin wannan masallacin na Masjidu Ahlis Sunnati wal Jama'a, bi idnillahi ta'ala za mu ci gaba da karatunmu a inda muka dakata a satin da ya gabata. Muna cikin bayanin abin da shafi ibada da kuma nau'ukan ibada wadda bai kamata ɗan adam bawa musulmi ya juyar da ita ga wani ba sai ga Allah Maɗaukakin Sarki, irin su yanka, irin su neman taimako, irin su tsoro, irin su tawakkuli da nau'ukansu. Bai kamata ya kasance kana dogaro da kowa ba sai da Allah, domin Allah ne kadai idan ka dogara gare shi zai taimaka maka, ya dafa maka, ya sa maka hannu cikin al'amuranka, sai ka cimma al'amuranka suna tafiya a cikin aminci, babu ko shakka. Haka ma idan kana neman taimako, ka nemi taimako a wurin Allah. A duniya gabaki ɗayanta kaf ba wanda isa ya taimaka maka sai Allah Maɗaukakin Sarki. Har idan ko Allah ya tsame hannunsa cikin al'amuranka, babu ko shakka mutum zai zauna a cikin rayuwa ta kunci, rayuwar da ba aminci a cikinta, rayuwar da ke da ban tsoro, rayuwar da ke iya musabbabin kaiwar mutum a cikin halaka. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya shiga da mu. Bisa ga wannan, 'yan uwa musulmi, ya kamata ya kasance gare mu a rayuwarmu abin da muke ba da himma gare shi wurin al'amura na addini shine al'amarin aƙida, al'amari na tauhidi. Mu sa a cikin zukatanmu cewa Allah kaɗai shi ke iya muna. Allah shi ne kaɗai wanda idan ya ce wane zama, to dole ya zama, ba wanda isa ya hana zama. Allah ne kaɗai ya isa ya ce wane yi kaza, wane samu kaza, abu kaza ya faru da wane, kuma a duniya gabaki ɗayanta ba wanda ya isa ya hana wannan abun ya tasiri a cikin rayuwarka. Ya kasance mu samu wannan abun a cikin rayuwarmu. Amma sai dai kash, idan ka auna rayuwarmu a yau ɗin nan karan kanta, ba a karatu kan abin da ya shafi tauhidi da kuma aƙida. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya shiga da mu. Za mu tashi a inda Malam yake cewa wa dalilul istighatha, dalili akan neman agajin Allah Maɗaukakin Sarki.
Wato idan za ka nemi agaji, ka shiga cikin damuwa, ka shiga cikin matsanancin rayuwa, wurin wa ya kamata ka nemi agaji? Ka shiga cikin wani mawuyacin hali. Idan ka faɗa cikin irin wannan rayuwar, ka tuno, ɗan uwa musulmi, kana da Allah Maɗaukakin Sarki, wanda shi ne ƙaddarta wannan abun ya faru gare ka. Idan baƙin ciki ne, haka Allah ƙaddarta ba dan ya so ba. Haka ma idan talauci ne, haka Allah ya ƙaddarta gare ka ba dan ya so ba. Da a ce karan kanmu za mu samu irin wannan aƙidar mu sa a cikin zukatanmu, mu yarda da cewa idan za mu nemi agaji, na Allah kaɗai ake nema. Haka ma 'ya'yanmu da ke tasowa mu koya musu irin wannan rayuwar, wallahi da mun zauna a cikin aminci. Da ya kai da ɗa bai isa ya ɗauki wuƙa ya yanka wuyan mahaifinsa ba saboda samun dukiya, domin ya san idan Allah ya ƙaddarta samun shi, shi ma zai samu wata rana. So da zai kasance rayuwa mata ta dinga zargin mijinta ba saboda ya kasa cika mata burukanta a cikin rayuwa. Saboda wannan gabaki ɗayan shi Allah kaɗai ke ƙaddartawa. Idan ka samu, sai ka yarda da cewa Allah shine wanda ya ƙaddarta, shine wanda ya tsara ma ya ce faru sannan ya faru. Da Allah bai ƙaddarta wannan abun ya faru ba, ba zai faru ba. Ko kowane ne so a cikin duniya, ya Allah ka shigar da mu. So idan za ka nemi agaji, ka nemi agaji a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Wato shi neman agaji, babu ko shakka, wato ibada ce. An tastaghitha billahi fi shada'id min aduwwin, idan kana cikin matsanancin hali na maƙiya, maƙiya ne sun zo sun tasa ka a gaba, harkar siyasa ce, harkar kasuwanci ne, harkar iyalinka ne, harkar ilimi ne, maƙiya sun tasa ka a gaba. In babu ko shakka, kamar yadda ake cewa duk wanda Allah ya mushi ni'ima, ya mushi wata ni'ima, to dole za ka samu mutane suna hasadar shi. Lallai idan Allah ya ware ka cikin mutane da wata baiwa, to dole sai ka samu hasada daga wurin waɗanda ke ƙyashin ka da ni'imar. Ita kuma hasada mugun ciwo ne. Shi nasa Allah yake cewa: am yahsaduna nasa bima atahumullahu min fadlihi. Shin mutane suna hasadar mutane ne saboda abin da Allah ya ba su na falalatai? Domin abin da Allah ya baka na falala, na dukiya, na siyasa, na ilimi, ba kai ka ba kanka ba, ba ƙarfinka ba ne, ba iliminka ba ne, Allah ne kaɗai hore maka. So za ka dinga hasadar mutum saboda Allah ya bashi wannan? So babu ko shakka wannan hali ne bai da kyau. Haka ma aka samu hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake cewa: la tahasadu, kada ku yi hasada, ba ta da amfani. Kada ka yadda ka dinga ƙyashin wani a cikin rayuwarka. Alhiqd wal hasad bai kamata ba ga dukkanin bawa mutum musulmi, domin kana musanta ni'imar da Allah ya ma wani ne cikin bayansa. Idan dukiya ce Allah ba shi, ka je ka nema kai ma. Allah bai ce bai baka ba, da ka shiga nema da ya baka. Idan ilimi ne ya bawa ne, bai kamata ka dinga hasarar shi ba, da ka je nema da Allah ya baka. Idan mulki ne ya samu, shi ma karan kanshi haka Allah ya kaddarta mashi. So da mun ɗauki wannan, da bai kamata gare mu ya kasance muna dinga hasadar ƴan uwanmu ba dare da rana saboda matsala ta al'amuran rayuwar duniya. Idan siyasa ta zo, musamman a wannan halin da muke cikin shi, za a dinga faɗace-faɗace da wannan fatin da wannan fatin. Duk ku dogara ga Allah. Allah ya riga da ya tsara wanda zai mulkan Najeriya. Allah ya riga da ya tsara wanda zai zama gwamna a cikin kowace jiha. Ya riga da ya tsara wanda zai shugabanta wuri kaza da wanda ba zai samu ba. Dukkaninmu gabaki ɗaya muna ƙoƙari ne kaɗai a cikin rayuwarmu. Mu ƙare gabaki ɗaya, amma Allah ya riga da ya tsara. So ƴan uwa musulmi, kada ka yadda ka samu a cikin rayuwarka kana hasadar wani, domin takan ja mutum ya shiga harkar bokaye, mutum ya rasa imani sanadiyar hasada. Ɗan uwa musulmi, kada ka yadda ka fada cikin wannan. Idan Allah ya jarabce ka da matsanancin hali na makiya sun tasa ka a gaba, ga iyalinka ne, ga kasuwancinka ne, ga menene, kada ka je wurin kowa, je wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Allah shine wanda zai baka kariya, ya baka aminci, ya tsare ka. Wanda idan Allah ya baka wannan amincin, wannan kariyar mai girma, mai ƙarfi, ba wanda ya isa a cikin duniya ya jaye wannan kariyar da Allah Maɗaukakin Sarki ya baka. Bisa ga wannan, ‘yan uwa musulmi, kada mu yadda mu nemi agajin kowa, kada mu yadda mu nemi ɗauki wurin kowa sai ga Allah Maɗaukakin Sarki.
Aw tatlubuhu inzal al-ghayth al-mubarak, ko kuma ka roƙi, ka nemi Allah madaukin sarki ya saukar da ruwa masu albarka. Kada a je a dinga nema wannan wurin aljanu, wurin menene, la, ka nema a wurin Allah. Idan ka nema a wurin Allah, Allah zai baka. Aw ya kashifa dur, ko kuma Allah ya yaye maka bakin ciki. Ka shiga talauci yayi maka yawa, wurin aikinka matsala kake samu dare da rana, wurin kasuwancinka babu riba, kullum hasara kada yake yi. So wannan abun da ya dame ka, koma zuwa ga Allah, nemi agajin Allah. Idan ka nemi agajin Allah, Allah zai baka lada. Muna ganin irin wannan, Allah yakan shafi mutum da rashin lafiya mai tsanani, yana da hali, akwai dukiyar, amma a yawace uwa duniya lungu da saƙo, an ɗauki duk ƙwararrun likitoci sun zo sun auna, sun diba, sun gani. Ƙarshe mai yake faruwa? Sai a samu cikin wannan halin mutum ya bar duniya. Domin daman ba shi lafiya da agaza mashi ya ta'allaka dai ga hannun Allah Maɗaukakin sarki. Da ko Allah bai ƙaddarta ba, bai samu wannan lafiyar ba, sai kuma ya bar duniya. So wannan shine halin rayuwa, ƴan uwa musulmi. Mu dinga sa wannan a cikin zukatanmu, mu mai da hankali ga al'amuran Allah Maɗaukakin sarki. Addini mu ba shi ƙarfi ƙwarin gaske, wanda tabbas idan aka samu wannan za mu tsira a cikin rayuwarmu. Malai yake cewa qauluhu ta'ala, faɗarsa maɗaukakin sarki. Allah yana cewa id tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum. Ai ka tuno lokacin da, ya kai Annabi Muhammad, id, ku tuno lokacin da wato tastaghithuna rabbakum, kuka nemi agaji a wurin Ubangijinku, fastajaba lakum, sai karɓa muku. Lokacin da kuka nemi wato agaji a wurin Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki, ana nan kuma sai Allah ya karɓa muku, ya yaye muku wannan bakin cikin, ya yaye muku wannan damuwar da ke damunku. Ashe idan matsala ta same ni, wa ya kamata in kai mai kuka? Allah Maɗaukakin sarki. Bai kamata in kai mai kowa koke ba sai Rabbul Izzati wal Jabarut, wanda idan ya hukunta al'amari kadai cewa ke kun fayakun, zamo sai ya zamo, kasance sai ya kasance. Allah Maɗaukakin sarki ya shirya da mu. Mala yake cewa wa dalilin zabahi, dalili akan yanka. Yanka wannan a cikin addinin Musulunci, yanka na dabbobi da ake yi, yankan suna ne, yanka ne na sallah, yanka na menene ne, dukkanin shi idan za a yanka dabba wannan ya kasance za a yanka ta ne kaɗai dan Allah Maɗaukakin sarki. Za ka yanka dabba don ka ci a cikin rayuwa ka ji daɗi, wannan Allah ya halasta maka a cikin rayuwa. Haka ma za ka yi ne saboda an zo lokacin udhiyya, lokacin layya ya zo, shi ma ya inganta wannan a sunnar Annabi Muhammad. An maka haifuwa ne za ka yi wannan, ba laifi cikin wannan. Amma a je a yanka wata dabba, a je a sadaukar da jininta ga wani aljani, wannan babu ko shakka shirka ce, wannan kafirci ne. Bai kamata ya kasance za ka yi yanka don kowa ba sai Allah Maɗaukakin sarki. Allah ka sa mun gane kuma ya shigar da mu. So bisa ga wannan, kada ka yadda ka ce za ka yanka wata dabba saboda wato isar da wata buƙata taka ga wani aljani. Babu ko shakka wannan aibi ne mai girma. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki kuma ya kare mu kuma ya shigar da mu. So wannan kenan. So ya kasance idan zaka nemi, zaka wato zaka yanka, ya kasance zaka yanka ne kaɗai don Allah Maɗaukakin sarki. Yake cewa qauluhu ta'ala, faɗarsa maɗaukakin sarki, qul, ka ce ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, inna salati, haƙiƙa sallata, wa nusuki, da yankana, wa mahyaya, da rayuwata, wa mamati, da mutuwata, lillahi rabbil alamina, sun tabbata ne ga Allah ubangijin talikai, la sharika lahu, baya da abokin tarayya. Wannan ƙarshe ke cewa wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin, da wannan ne aka umarce ni kuma ni ne farkon musulmai. So rayuwar ta kai kasance wato sallar ka kaɗai kana yin ta ga Allah ne. Annusuk shine azzabahu, yanka. Baka yanka dabba dan kowa, dan wani aljani, dan wani boka, la, sai dai dan Allah Maɗaukakin sarki. So idan aka samu wannan, babu ku shakka an tsira. Idan ka je wurin boka, idan ka je wurin boka, mun san wannan shirka ce a cikin tafarkin Musulunci.
So ballantana ma ya ce sai an je an samo ta kaza mai kala kaza da kaza, sai an samu wani rago mai kala kaza da kaza, a je a yanka shi. Idan an yanka, wa za a ba jinin ya sha? Za a ba shugaban aljanu ne jinin ya sha, saboda a samu buƙatar ka ta biya. So babu ko shakka da ka aikata wannan, an samu matsala a cikin aƙidarka, haka ma da imani. Allah ya shirya da mu kuma ya kiyaye mu. Su kada ka yadda ka yanka dabba saboda wata buƙata ta rayuwar wani mutum, wai saboda ya maka abun da Allah bai tashi maka ba. La, wannan kuskure ne. Allah ka shirya da mu. Wa min as-sunnah, yana cikin sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Annabi yake cewa la'ana Allahu man dhabaha li ghairi Allah. La'ana Allahu, Allah ya tsine ma man dhabaha, duk wanda ya yanka, li ghairi Allah, ba dan Allah ba. Wato duk wanda ya yanka wata dabba ba dan Allah ba, wannan tsinuwar Allah ta tabbata gare shi, inji Annabi Muhammad. Hadisin kuma ya inganta, yana cikin Muslim, hadisin na 1978. Babu ko shakka ya inganta daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Haka ma wa dalilin nazari, dalili akan alwashi, an-nazari shine alwashi, bakance. Ka ce ka yi ma Allah alƙawari kaza da kaza, idan ya biya maka buƙatar ka kaza, to za ka yi mashi azumi kaza, za ka yi ibada kaza, za ka yi sadaka kaza. To shi ma karan kan shi bai kamata a yi bakance ma kowa ba sai ga Allah, bai kamata a yi alwashi wa kowa ba sai ga Allah madaukakin sarki. Qauluhu ta'ala, faɗarsa madaukakin sarki da yake cewa yufuna bin nadhri, suna cika wato alwashi idan sun aikata shi, waya khafuna yawman, kuma suna tsoron wani ne, kana sharruhu mustatira, wanda sharrin sai kasance mai firgitarsuwa ne. Wato mutanen kirki a kodayaushe idan sun yi bakance ga Allah Maɗaukakin sarki, ya ce, ya Allah, idan matata ta samu damar saukar da wannan cikin nata lafiya aka haifu, na yi alkawari zan yi azumi na kwana 3, to dole za ka yi shi, za ka yi shi. Ya Allah, idan na ci jarabawa ta kaza da kaza, zan ba da sai kuɗi kaza da kaza, dole za ka ba suwa. To kada ya kasance ka yi wannan da cewa akwai abin da ke haramun ne cikin wannan shi karan kanshi. Mutum ya ce, ya Allah, idan na ci jarabawa kaza, zan yi sadaka da kuɗin mahaifina. La, wannan haramun ne, bai inganta ba, saboda ba naka ba ne. Haka ma ka ce, ya Allah, idan ka biya min buƙata ta kaza ta faru, to zan je in yi zina. Subhanallah, dukkanin shi wannan gabaki ɗaya haramun ne. Ya Allah, idan kaza da kaza ya faru, to zan je in yanka dabba ga bokala. Duk wannan bai inganta ba gabaki ɗaya. Ya Allah madaukakin sarki ya shirya da mu kuma ya kare mu. So wannan kenan. Shi karan shi annazur shi ma ibada ce, babu ko shakka, ibada ce, babu ko shakka. Akwai hadisi shi ma daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake cewa a cikin shi, man nazara, duk wanda yi alwashi, an yuti Allah, da cewa zai yi ma Allah biyayya, falyuti'hu, to yi masa biyayya. Wa man nazara, kuma duk wanda ya alwashi, an ya asiyahu, da ya saba mishi, fala ya asi, kada ya saba ma Allah madaukakin sarki. Domin saban Allah bai ka san abin da zai ja maka a cikin rayuwarka ba. Wannan hadisin shi ma ingantacce ne daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya zo a cikin Sahih Bukhari, hadisin Aisha, Kitabul Imani wan Nuzur, babun nadhr fi ta'a, hadisi na 6696. Babu ko shakka wannan hadisin ya inganta. So wannan kenan. Wannan shine ƙarshen abun da malam ya kawo game da abun da ya shafi ibada, haka ma da nau'ukanta. Bai kamata ka jirkita da dukkanin waɗannan ababen da muka lissafa kowa sai ga Allah madaukakin sarki. Kada ka nemi taimakon kowa sai na Allah. Kada ka nemi agajin kowa sai na Allah. Kada ka dogara da kowa sai ga Allah. Kada ka ji tsoron kowa sai Allah. Kada ka nemi taimakon kowa sai Allah. Kada ka ji tsoron kowa sai Allah. Idan ka samu irin wannan rayuwar, zaka zauna a cikin farin ciki, zaka zauna a cikin annashuwa da kuma jin daɗi a cikin rayuwarka, domin kana tare da tsaron Allah madaukakin sarki. Ya Allah, ka ƙara ba mu tsaronka. Idan muka auna abin da ke faruwa yau a cikin duniya, musamman ƙasar mu ta Najeriya, saboda wa'annan nau'ukan na ibada mun jaye su ne, mun jirkitar da su ga wani wanda ba Allah ba, shi yasa muke cikin wannan halin namu. Wallahi amma da za mu zo mu gyara gabaki ɗaya, dare ɗaya Allah maɗaukin sarki zai kawo muna abinci, sai mu dinga jin ni'ima gabaki ɗaya a cikin rayuwarmu. So ya kasance rayuwarmu a koda shi muna ƙoƙarin gyara ne, ba mu dinga zama cikin wannan halin ba. Duk abin da ke faruwa, mu muka tura mu kanshi kanmu a cikin shi.
Annabi Muhammad ya ce ka tsare dokokin Allah, Allah zai tsare ka. Da a ce mun tsare dokokin Allah, mun tsare abin da Allah ya umarce mu, haka ma mun daina aikata abin da Allah hane mu, da mun zauna rayuwa mai aminci, da mun samu tsaron Allah, ya ba mu tsaron shi, ya kare mu da tsoron kowa a cikin rayuwa, sai shi kaɗai za mu dinga tsoro. Ya Allah, ka ba mu tsoronka a cikin zukatanmu. Mun ƙare al'asulul awwal, za mu tashi al'asulul thani. Al'asulul thani, asali na biyu daga cikin asulai na addinin musulunci. Mala yake cewa ma'arifatu dinil islam bil adilla, sanin addinin musulunci da dalilai. Ka san addinin musulunci. Ma'arifatul abd dinahu, bawa ya san addinin shi, wanda shine addinin musulunci. Bawa ya san addinin shi. Ma'arifatu dinil islam, sanin addini na musulunci, bil adilla, da dalilai na shari'ar musulunci. Dalili kuma idan an magana dalili na alqur'ani ko kuma na sunnar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa musulmi, rayuwar da muke yau a cikin duniya, ya kamata mu san da cewa mu da ke musulmai, Allah ya muna baiwa mai yawa a cikin rayukanmu, domin ba ni'imar da ta kai ni'ima ta addinin musulunci. Wanda ba musulmi ba, a koda yaushe zuciyar shi tana cikin wani hali ne mawuyaci. Wallahi komai dukiyar shi, amma matuƙar ba musulmi ba ne, yana jin ɗarɗar a cikin zuciyar shi a koda yaushe. Amma kai da Allah maka baiwa, ya maka musulunci, ya aiko maka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda yana son ka ƙwarin gaske, ashaddu mimma tuhibbu nafsaka, mafi tsananin fiye da kake son rayuwarka, haka annabi Muhammad ke son mu. So amma ya kasance a rayuwarmu addinin na musulunci ba shine himmar ba, wannan kuskure ne. Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara masa da, yake cewa da mun kasance mutane ne mu kaskantattu, amma sai Allah ya ɗaukaka mu saboda addinin musulunci. Idan kana buƙatar ɗaukaka, ɗan uwa musulmi, kai da ke musulmi, bauta ma Allah, Allah zai baka ɗaukaka, zai baka daraja, zai baka girma, zai baka tsaro a cikin rayuwarka. So amma kada ya kasance ga mu Allah ya hore mu da musulunci, muna ibada dare da rana, muna sadaka dare da rana, taimakon juna muke a koda yaushe. Amma idan ya kasance gaba ta shigo a tsakaninmu, westernization, wayewa ta turawan yammacin duniya ya shigo a cikin rayuwarmu, wallahi ko duk sharri ya shiga a cikin rayuwarmu, babu ko shakka. Yau idan ka auna halin abin da ke faruwa ga musulmai a yau, ba iyayen ba, ballantana 'ya'yansu, duk mai ja wannan? Saboda rashin fahimta addinin musulunci ne. Saboda rashin fahimta addinin musulunci ne. Ilimin nan na addinin musulunci ba a neman shewa musulmi. Mutum zai bata shekaru masu yawa kadai neman duniya dare da rana, bai tunowa da Allah madaukakin sarki, ya tuno da cewa fa akwai lokacin da zai bar wannan duniya, duk abin da tara zai faɗi ya bar duniya, sannan ba a tura shi da komai a cikin kabarin shi. Haka zai kare ya koma wurin Allah madaukakin sarki kamar da zuwa cikin duniya. Ba a tuno da wannan. Ta yaya za a samu wannan? Dole sai an je aika tuna addinin musulunci. Amma yau karatun ramushake yi, ilimin karan kan shirin mushaki, masu shi karan kansu ana wulaƙanta su, ana ɗaukar su wasu irin mutane ƙasƙantattu da ba su san me ake ce ma rayuwa ba. La, ba wannan shine rayuwa ba. Rayuwa shine kasance mutum mai son addini, so religious person, mutum mai addini wanda ke bugun gaba, ke alfahari da addinin shi. Amma idan ka auna a yau yadda turawa suka shigo a cikin rayuwarmu, duk inda ka bincika, in any kind of field, za ka cimma sun faɗa a ciki, sun canja rayukan 'ya'yan musulmi, sun canja rayukan musulmi karan kansu, ibadodin sun shiga a cikinsu, mu'amalolin sun shiga a ciki, kasuwancin sun shiga a ciki baki ɗaya. Mun kasa fahimtar ilimin na boko karan kanshi. Wasu za su je daga bokon kuma sai su kuma boko aƙida, ana yin shi ba da manufa ba. Za a dinga bokon ne, idan ya fahimci bokon zai zo ya dinga zagon ƙasa ga addinin musulunci, zai zo ya dinga wulaƙanta addinin musulunci. Ka san da cewa komai karatunka na boko, dan uwa musulmi, dole wata rana sai ka bar duniya. Komai dukiyar ka, wata rana sai ka bar duniya. So kada ka manta, idan ka wulaƙanta addini a yau, ka jira abun da zai faru gare ka a gobe kiyama. Dan uwa musulmi, ka je ka nemi ilimin addinin musulunci, ka samu ilimin nan, ki samu ilimin nan, ƴaƴanki ki mai da hankali, ka mai da hankali su fahimci addini. Idan ba haka ba, wallahi za su zo su kuka a cikin duniya, ku kuka, su kuka a nan duniya. Sa'annan a je wurin Allah, ku ku yi kuka, su ma su kuka a wurin Allah madaukakin sarki. Ya ce la taqtasimu ladayya wa qad qaddamtu ilaykum bil wa'id. Kada ku yi jayayya a wurina a yau gaba gare ni, domin a can duniya daman an riga da an aiko muku Annabi Muhammad ya kira ku ga tafarkin musulunci, kun kasa biyan wa musulmi. So ya kamata kasance musulmai mu fifita addinin mu fiye da komai a cikin rayuwarmu, mu fifita addinin mu fiye da kasuwancin mu, mu fifita addinin mu fiye da karan kanmu, fiye da rayuwar mu, mu fifita addinin mu fiye da 'ya'yan mu, fiye da rayuwar mu karan kanta gabaki ɗaya. Amma yau muke ne a cikin duniya, wannan halin muke cikin shi ne? La, ba cikin shi ake ba. Idan ka auna musulman ne, kowane irin yare ne, Hausawan ne, Larabawan ne, Turawan ne, su wane ne, duk wanda zaka ce musulmi ne, dole sai an samu wannan alghazwul fikri, al-istishraq, shine wayewa taimacin duniya, ya ka tunani na yan uwa musulmi, musamman samari da yan mata. Wannan ya shiga, Yahudawa sun samu dama, ya yi dandazo a tsakaninmu yan uwa musulmi. Kana da 'ya'ya, ka bincika shekarun ka nawa ne? Ka kai shekara 21, da 2, da 3, 30, 40, 50, 60, 70, 100. Ka auna, ka dibi abin da zaka cimma a gaba, sannan ka dibi abin da ya wuce a cikin rayuwarka. Wanda ya wuce ya riga da ya wuce, abin da ake tunkara shine gaba. A ce ka wulaƙanta rayuwarka a lokacin samartaka ka, dan uwa musulmi, ka yi yawon duniya, ka lalata ma 'yan mata da dama rayuwa, ka yi ɗauki-ɗauki kayan mutane, ka ci amana mutane masu yawa. Kada ka manta, an riga da an rubuta, wa qad hafizat alayka wa anta nasi. An riga da an tsare wannan, an rubuta, an kiyaye, kai kuma ka manta, dan uwa musulmi. Zaka cimma wannan abun gobe kiyama. Satandamu iru halta bi ghairi zadin wa tashqa id yunadika al munadi atarda an takuna rafiqa qaumin lahum zadun wa anta bi ghairi zadi. Zaka manta da wannan gabaki ɗaya, amma an riga da an rubuta shi gare ka. Kada ka ɗauki wannan duniyar ita ce rayuwa. La, hal duniya wa ma fiha jami'an siwa ru'yal manami aw al-ghubari, hal an-na'ma fiha in nazarna siwa dhillin yazulu ma'a an-nahari. Tafakkar aina arbabu saraya ulu khairin wa mayrin wal manari. Duniyan nan karan kanta idan ka auna bata kasance ba illa kamar wato mafarki ne da mutum a cikin baccin shi kawai. Ya farka, ya riga da ya wuce. Lokaci ne kaɗai, kamar ƙyafta ido ne. Kana tare da mutum, za ce maka mai mata rajul, wane ya mutu. So wannan rayuwar kanta ya kasance addini shi ke fuskantar wadan ana wulaƙanta addini. Ta yaya aka yi har ya kai da bature da bai san kimar Allah ba ko ta Annabi Muhammad ya to kasance yana wulaƙanta addini a yau? Ta ya zai yi ne? An samu wata muhawara tsakanin mutum biyu. Wani mutum ɗan Filistin, ƙasar wato Maqdis kenan ko Filistin, haka ma da wani Bayahudi suka haɗu juna. Sai wannan shi wato Palestine mutumin musulmi sai ke cin Bayahudi, insha Allah lokaci zai zo da za mu fidda ku a cikin ƙasarmu, za mu yaƙe ku, saboda Annabi Muhammad ya ba mu labari za mu yaƙe ku, har sai ya kai da kuna ɓoyewa a bayan ginoni ne, a bayan itace ne, a bayan duwatsu ne. Idan Bayahudi ɓoye a bayan dutse, sai ce mashi mai ta'al ya musul fa hadha yahudi, ya kai musulmi, zo ga Bayahudi nan ya ɓoye a bayana, kashe shi. Saboda min lokacin Allah riga da tuna musu asiri, ya riga da lokaci ne da kai da za su wulaƙanta, Allah musu ajiyar nan dama ko da sha'i ya tihuna fil ard, suna cikin wulakancin ne, amma a ƙarshen duniya za su samu wannan ashaddu mimma wajadu fi anfusihim qabla dhalik, fiye da abunda suka samu a cikin rayukan su kafin wannan. Za su wulaƙanta, za su shiga rayuwa mai kunci. So a wannan halin, duk inda Bayahudi ya ɓoye a bayan ice ne, ice zai yi magana ya ce, ya kai musulmi, zo ga Bayahudi ya ɓoye a bayana, kashe shi. Haka za a dinga yi. Ya ce in bancin iccen garkat. Sai wannan Bayahudi yake ce ma wannan musulmin na Palestine, yake ce mashi, ai mu ma mun san wannan a cikin littafin mu, an ba mu labari cewa tabbas za ku yaƙe mu. Sai yake ce mashi, a sai musulmin yake ce mana Bayahudin, to me yasa ba za ka musulunta ba? Me yasa a ce sai kun cimma wannan ranar? Sai ke cewa ai maktuban fi kitabina, wannan rubuce ke a cikin littafin ma, wato At-Taura kenan da Injila. Musulman da za su yi fidda mu a cikin ƙasar Filistin su yaƙe mu ba musulman da ke rayuwa ba ne a cikin duniya. La ilaha illallah. Ba musulman da ke rayuwa ba ne a cikin duniya. Musulman da za su fidda mu a cikin ƙasar Filistin su yaƙe mu su kashe mu innan ake cewa a cikin littafin shine musulman da sallar asubahi ta kasance gare su kamar sallar juma'a. La ilaha illallah. Sallar asubahi ya mutum nawa ke samun kasala wurin yinta? Ana hayya ala sala, ana hayya ala fala, as-salatu khairun min an-nawm walakin an-nas yanamun. Subhanallah.
Mutane suna bacci a miƙe ga asubahi, za ka cimma samari a cikin dare sun ɓata lokacin su wurin chatting, sun ɓata lokacin su wurin soyayya wadda ba ta da amfani, wadda ƙarshen ta ba ma aure za a yi ba. Yana ɓata mata lokaci ne, tana ɓata mashi lokaci ne. They are just disappointing their time. Suna ɓata lokutan su ne kadai. Ƙarshe nan kwana zai ɗauke shi. Idan bacci ya ɗauke shi, waya za ta koma gefe, shi na gefe nan, data za ta dinga ta abun nan har a waye gari ta ƙare gaba ki ɗaya. Ko da zai farka gaba ya farka, bai farka daga bacci sai ƙarfe 8 na safe. Me yake tambaya? Wai an yi sallar asubahi? Ish, yumkin ya kasance kila shi ake jira ko? So ya kamata ma musulmi mu gane wannan ba ta ce rayuwa ba. Ka sa rayuwa ta addini, ka zama mutum mutadayyini bidinillahi subhanahu wa ta'ala, mai tsanin kwaɗayi ga addinin musulunci. Idan kana bari sallar asubahi na kubuce maka a cikin jam'i, wallahi kayi hasarar duniya da kuma tahira. Annabi Muhammad ya ce salloli guda biyu suna da nauyi, mafi nauyi ne ga munafukai ko? Salatul isha'i wa salatul fajri, sallar isha'i da kuma sallar asubahi. Da mutane sun san abin da ke cikin waɗannan salloli, in ji Annabi Muhammad, da sun zo ko da da jan gindi ne don same su. ‘Yan uwa musulmi, kada kasance muna ɓata mu kan wannan. Wannan duniyar tana da lokacin ta, musulmi, za ta ƙare a wata rana. Idan ma kana cikin ta mutuwa, lokaci zai zo, tabbas sai ka ɗanɗana wannan ajalin da Allah ya ɗora maka. Ai kamar haka ne, Annabi Isa bai mutu ba ko? Wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Annabi Isa zai dawo a ƙarshen duniya. Me yasa zai dawo? Zai dawo ne saboda ya dandana abin da Allah ya mishi da mutuwa, inda yake cewa kullu nafsin dha'iqatul maut, kowace rai mai ɗanɗanar mutuwa ce. Sai ta ji wannan humum, wannan gumum, wannan hazan, bakin ciki da ke cikin wannan mutuwa, da damuwa, da takura, da wahala da ke ciki. Shi ma Annabi Isa sai ya dawo ya ji wannan cikin duniya. To ta za mu dinga wulaƙanta addinin mu? Malaman ba a girmar da su, ilimin ba a girmar da shi, Alƙur'anin karan kan shi faɗa ake da shi, ana faɗa da mu ta ƙarfi da yaji, dole sai mun bakarta Alƙur'ani. Yawa musulmi, an bullo mu da yaran mu game wannan, an bullo mu samarin mu da wannan baƙar ludo da ake a cikin waya, inda da ka cin mu samari sun zauna, zaka cin mu ita ake yi. Abin ban takaici, hada masu aure. La ilaha illallah. Masu aure, kai da zaka auna fa, nan gaba zaka zama matsayin mahaifi fa. Menene ka shirya ga wannan rayuwar ta din naka? Zaka ce mata a gida su ma an bullo musu waɗannan fina-finan na Kannywood da ake kallo. Ki auna ga rayuwarki, ƴaƴa nawa ke gare ki? Idan ma ke sabuwar amarya ce, ki bincika, nan gaba za ki zo ki haifu. Idan ki haifu ƴaƴanki, kina so su zauna cikin irin wannan rayuwar ce? Ba alfahari da su cikin duniya, haka ma ba alfahari da su kuma wurin Allah gobe kiyama. Wannan ba shi ba ne rayuwa, domin idan kin mutu, komi naki ya riga da ya tsaya, in ji Annabi Muhammad, in bacin abubuwa guda uku. Cikin su akwai ɗa na kirki. Ki fara zama ta kirki, sa'an nan ɗanki zama na kirki. Ka fara zama na kirki, sa'an nan ɗanka zama na kirki. Ƴaƴanka gabaki ɗaya zama na kirki. Ka bauta ma Allah. Wal yakhsha alladhina taraku min khalfihim dhurriyatan da'afan khafu alaihim ma falyattaqullah. Waɗanda ke tsoron koda sun bar duniya, za su bar ‘ya'ya ga sunan, za su suna ji tsoron su wulaƙanta, so su ji tsoron Allah, kiyaye dokokin Allah. Sa'id bin Musayyib rahimahullahu ta'ala, cikin tabi'ai, ke cewa wato zan ƙara yawan salloli saboda Allah ya kiyaye mini ɗan ɗana. Ko da inda Allah ke cewa wa amur ahlaka wa kana abuhuma saliha, mahaifinsu ya kasance mutumin kirki ne. Ashe da gurgudan ibadarka, da gurgudanka da sunnar Annabi Muhammad, da kiyaye dokokin Allah, haka Allah zai baka ƴaƴa na kirki. Dan uwa musulmi, wannan rayuwar da kake dibi karan kanta, lokaci ne kaɗan zai zo ya wuce gare ta. Kada mu wulaƙanta addinin mu, mu sa addinin mu ya kasance shine ahammu shay'an indana, mafi himmar aburin mu. Amma idan ya kasance wannan addinin mun wulaƙanta shi, wallahi billahi tabbas sai Allah ya wulaƙanta mu, sai Allah ya kaskanta mu. Gashi nan a yau Allah ya cire kwarjinin Yahudawa gare mu, bi khilaf ahad nabi, sabanin lokacin Annabi Muhammad. Ish, ta ya za a samu Bayahude ya fuskanci sahabin Annabi Muhammad da niyyar musguna gare shi? Ya samu dama? Ba da dama, saboda wancan mai yuhibbuna Allah wa rasulah, suna son Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Walakin al-yawm faqat nuhibbu darahim, muna son dukiya, ko da dai waɗannan su muke so. Annabi Muhammad ya yi gaskiya: likulli ummatin fitina wa fitnatu ummati almal. Kowace al'umma na da fitina, amma fitinar al'umma ta ita ce dukiya, kuɗi fa nan.
Wani sha'iri yake cewa: "Ad-darahim, inna ad-darahim fil bawakin kulliha takasur rijala mahabatan wa jamala. Hiya al-lisan liman arada fasaha, wa hiya silah liman arada qitala. Yamshi al-faqir wa kullu shay'in didduhu, wan nasu taghliqu dunahu abwaba, wa tarahu maghduban wa laysa bimudhnibin, wa yara al-adawata la yara asbaba. Hatta al-kilaba idha ra'at dha tharwatin khada'at ladayhi wa harakat adnaba, wa idha ra'at yawman faqiran 'aridan nabahat alaihi wa kashafat anyaba." Subhanallah. Yake wai kuɗaɗe fa, kuɗi wayannan babu inda babu su a cikin duniya. Suna samun mutum wato mahaba, kwarjini, haka ma wato fasaha ce ga mutum idan baya da abin nan ko. Hiyal lisanu, su ne harshe ga da ke buƙatar fasaha, yake da tawake su kuɗaɗe yake nan fa. So kada ya kasance su ne himmanmu. Akwai hadisi daga Annabi Muhammad da yake cewa: "Man kanat duniya hammuhu", duk wanda duniya ta kasance ita ce himma ta yi, so farqa Allahu alaihi shamluhu, Allah zai daba al'amarin shi gabaki ɗaya. Walam ya'tihi min ad-dunya illa ma qudira lah, sannan ba abin da zai zo mishi a cikin duniya sai abin da kaddarta mishi. Ba fa abin da yake so balla, abin da Allah ya ce to wannan hukunta ka same shi zai samu cikin rayuwar shi. Amma wa man kanat al-akhiratu hammuhu, duk wanda lahira ce himma ta yi, shi kuma wannan Allah zai tara mashi al'amuran shi, Allah zai gyara mashi rayuwar shi. Haka ma wa ya'ti duniya, wa ta'ti duniya wa hiya raghima, duniya za ta zo mishi tana wani wadda ba ta so, tana zuwa fa mashi bi ma buƙata, saboda mi? Ya wadatu da abin da ke a wurin Allah. So rayuwar muke nan fa. Akwai hadisi daga Annabi Muhammad da yake cewa wato yushikul umamu an tatada'a alaikum, nan gaba ana tamanin al'ummomin duniya za su zo su lulluɓe ku, Turawan yammaci, Turawan kudancin duniya, Turawan ina ne, su zo su lulluɓe ku, makiya Allah su dinga ta muku cin kaca, ƴan uwa musulmi, su dinga wulaƙanta ku, aibanta ku, a cire ma matan ku hijabi, ana ɗauka hijabin karin shi la yunasibu hadha al-asr hadir, in ji Rasulan a cikin La Ilaha Illallah. Bai dace da wannan zamanin da ake ciki ba. ‘Yan mata ai wulaƙanta su ne, wannan tauye mace haƙƙinta ne a ce dole su ta wato sa hijabi ko niqab ko kuma kayan musulunci a musulmi. Ku diba yau a jami'o'i, tertiary institution, a ina ne wurin bukukuwa idda ‘yan mata ke wannan shigar. Iyaye kuna gani, Allah zai tambaye ku kiyama. Tabbas Allah zai tambayi duk wata mahaifiya, duk wani mahaifi kan abin da 'ya'yan shi ke aikatawa. Kai ƙoƙarin ka, idan ka kasa Allah na gani. Amma ka ce a 'yan zamani ne, la baya da su, la wallahi, Allah na ganin ka. Wasu ya hasibuka amma fa'alta fid dunya, zai maka hisabi game da abin da ka aikata a cikin duniya kafin ka shi gobe kiyama. Ya Allah ka shigar da mu. So kada mu kasance cikin rayuwa muna wulaƙanta wannan addinin, mu sa addini a cikin rayuwa. Wallahi duk wanda ya sa addini a cikin rayuwa sai Allah ya taimake shi. Wannan rayuwa kenan. Wal in tansurullaha yansurukum wa ma wa yuthabbit aqdamakum. Wannan ayar Qur'an ce, idan kuka taimaki Allah ta hanyar bauta ma Allah, ta hanyar kare addinin Allah, ta hanyar kiyaye dokokin Allah, kuma Allah zai taimake ku, zai kafe dugaduganku. Kwa wani a cikin duniya a yau duk masu addini su ne ke da izza, su ke da ɗaukaka, su ke da ƙwaƙwalwa, su ke da ilimi, su ke da tunani da basira a duniya gabaki ɗaya. Amma kana musulmi, ɗan musulmi, jikan musulmi, kana wulaƙanta addini, baka ɗauki shi muhimmanci ba, ta ya za a yi su Yahudawa karan kansu, ta ya za a yi aljanu karan kansu ƙyale ka? Allah za su samu dama gare ka a cikin rayuwar ka, ɗan uwa musulmi. Amma riƙe Allah, ki riƙe Allah, sa Allah a cikin zuciyarki, sutura musulunci kiyaye ki dinga yi, dokokin Allah tsare, yawa musulma. Idan kin tsare, wallahi za ki samu aminci a cikin rayuwarki. Amma idan ka son nan fa, za ki samu ma'ishatu dank, rayuwa mai kunci. Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma. Wanda ya kawai da kai daga ambatona yana da rayuwa mai kunci, in ji Allah maɗaukin sarki. Yake cewa kuma za mu tayar da shi a ranar kiyama yana matsayin makaho. Sai ya ce: "Qala rabbi lima hashartani a'ma", ya Ubangiji, me yasa ka tayar da ni makaho? "Wa qad kuntu basira", gan na kasance ina gani. Qal kadhalika atatka ayatuna fanasitaha fakadhalika al-yawma tunsa.
Haka ne ayoyin suka zama ka a cikin duniya, ana maka wa'azi dare da rana, ana maka wa'azi dare da rana, amma ka kawar da kai, kai kememe, kana ce ka doge, ka ce sai ka aikata, kowa na so ko ba a so, Allah yana so ko annabi na ko Allah yana so ko baya so, annabi na so ko baya so, addini na so ko bai so, dole sai ka aikata. Haka yau za a yi watsi da kai a cikin lahira gobe kiyama. Wannan kenan. Allah ya shigar da mu. So mu sa addini shine himma mu yawa musulmi. Idan muka yi wannan, Allah zai taimake mu. Allah zai taimake mu, zai ja mana duk waɗannan abubuwan da ke faruwa a cikin ƙasar mu ta Najeriya da duniya gabaki ɗayanta. Wato matsalar duniya ta kai matsala ce mai girma a yau. Wani malami yake tambaya a Sheikh Abdulaziz bin Baz rahimahullahu ta'ala, ake ce mashi, wai menene matsalar duniya yau? Duniya mecece matsalar ta? Yake cewa matsalar duniya ɗaya ce wannan: ba malamai da suka san tafarki na sahabban Annabi Muhammad, salafun salih, malamai ma'abuta Allah da suka san Allah, suka san manzon Allah, masu ilimi na addinin musulunci. Babu su. Da akwai su, da za su tsaya su dinga gyara addinin cikin ikon Allah. Haka na yake mana batu da shi ma wannan tambaya, yake ce mashi, menene matsalar duniya? Yake cewa matsalar duniya kan rankanta shine rashin ma sanin actual problem in nata. Ba a ma gano matsalar ba kan rankanta, balantana a za maganinta. Yake cewa da annabin Larabawa nan, Annabi Muhammad, yana raye, da zai iya ba da solution, zai iya sa a yi gyara, ya ce kaza da kaza shine matsala, kuma a gyara cikin ikon Allah. Yana zaune na shan shayin shi, in ji wannan bature. Annabi Muhammad fa. So idan Annabi Muhammad ya wuce, ina ulama, malamai waɗanda yake cewa al'ulama'u warathatul anbiya, malamai su ne magada annabawa. Annabawa ba su bar dukiya ba, ba su bar komai ba, illa ma kai fakat ma warathul ilm, sun gadar da ilimi ne. Ku zo ku nuna mutane hanyar gaskiya, sannan ku al'umma ku je ku yi karatu, domin kana musulmi kaskanci ne ga rayuwarka a ce baka neman ilimin addinin musulunci. Wato ya kai da rayuwarmu a yau, zaka cimma iyaye mata a cikin gidaje da ciza ba, haka ma da maza karan kansu, Allah ya shirya da su. Zaka ci musu al'amuran addini, wato suna da tawaya ƙwarin gaske a cikin shi, wallahi suna da tawaya ƙwarin gaske. Addinin karan kanshi ba san shi ba, yan uwa musulmi. Haka za mu ce mu zauna ne a cikin wannan rayuwar, abubuwa ta kuɗe mana ko da yaushe. So annabi ke cewa al'umma za su zo su muku tunturundo. Sai wani sahabi ke cewa, amin qillatin nahnu yawma idhin ya Rasulullah? Shin wai dan muna yan kaɗan ne a wannan lokacin, ya manzon Allah? Yake cewa, la, bal antum yawma idhin kathir, sai dai ku a wannan lokacin kuna da yawa ƙwarin gaske, walakinnakum gutha'un ka gutha'i sayl, sai dai ku tattaro ku ta manza ce kamar tattaruwar shara ne a lokacin da aka yi ruwan sama a cikin gauta. Za ka yi tamanin idan ka aza kafarka za ta riƙe ko, amma kuma me, babu wani ƙwari, sai ka faɗa a cikin ruwan. So kamar haka ne, haka ma Allah zai cire kwarjin da ke gare ku ga makiyanku. Makiyanku Yahudawa, kwarjin da suke gani gare ku, Allah zai jaye shi ga baki ɗaya, zai sa rauni a cikin zakatanku. Sai ke cewa, menene rauni ya Annabi Muhammad? Sai ke cewa, hibbud duniya wa karahiyatul maut, son duniya da kin mutuwa. Duk duniya ya fa'ala insana kullu ma yurid. Saboda duniya mutum zai iya aikata duk abin da yake so. Idan ka ce za ka aikata abin da kake so a cikin rayuwarka, za ka ga abin da baka buƙata a cikin rayuwarka. Saboda ka addini hadar hadar ya musulmi, ka tsare kwarin gaske, kiyaye, domin bayyawa a ce kai abin da kake so a cikin addinin Allah, kana musulmi kuma Allah ya ƙyale ka. La wallahi, wannan bayyawa. Dole ka tsaya ka bauta ma Allah, dole ka tsaya ka bi tafarkin Annabi Muhammad, ka tsaya ka yi addini irin na magabatan musulunci. Idan ka yi wannan, wallahi confound za ka shiga cikin aljanna firdaus. Za a tayar da kai min al-ahya'i ko min an-nabiyina was-siddiqin wash-shuhada wa hasuna ulaika rafiqa. Cikin annabawan Allah, mutanen kirki, cikin shahidai, in ji Allah madaukakin sarki. Allah ya sa a tayar da mu a cikin su. Amma idan muna son wannan, sai mun gyara rayuwarmu, mu zo mu gyara ƴaƴanmu, mu mai da hankali su zo su yi karatun addinin musulunci. Karanka mu mu je makaranta mu nemi ilimin addinin musulunci. Mu daina sa ƙiyayya da gaba tsakaninmu, hasada tsakaninmu, ƙyashin juna ko da yaushe saboda wani Allah ba shi kaza. La, wannan ba da bace. Wani malami ke cewa, aya hasidan li ala ni'mati, atadri ala man asata al adab, asata ala Allah fi hukmihi, li'annaka lan tadli ma wahab, fa akhzaka rabbi bi an zadani wa sadda alayka wujuha talab. Ya kai mai hasada ta game da ni'imar da Allah ya mini, ka ko san da wa kake munan ladabi? Kana munan ladabi ne ga Allah madaukakin sarki, domin ka ki yarda da abin da Allah ya bani.
Abinda Allah ya ba na dukiya, ba shi ya ba kanshi ba, Allah ya ba shi. Abinda Allah ya ba na iyali na kirki, ba shi ba kanshi, Allah ya ba shi. So ta yaya za ka ce kai a cikin rayuwarka ba irin wannan ba ne, ba rayuwa ce mai kirki ba? Ka sa Allah cikin zuciyarka. Yadda ya sa ma kai ma ka je ka dinga roƙon Allah ka samu, kai ma ka roƙi Allah dare da rana. Wallahi idan muka yi irin wannan rayuwar za mu tsira, ƴaƴanmu sun zama da kirki. Amma sai ka dina irin fitin da ke faruwa a cikin duniya a yau. Addinin ana wulaƙanta shi, zaka ji zabban takaici, zabban haushi. Lil asaf, kullu asaf, ikhwan muslimin, ma zaka cimma fa wai har cikin ɗakin Allah ake shigowa masallaci a bugi kwaɗon masallaci, a zo a warware fanka, a zo a ɗauki alƙur'anayya, a zo a ɗauki tabarmin masallaci ga baki da ajiya sai suwa. La ilaha illallah. Musulmi ɗan musulmi kuma fa masallacin nan ne ke zuwa ya zo ya sallafa. Idan ma yana yin sallar fa, zai zo ya sa fanka wannan ya warware ta, fanka da ka fa dan mutane su dinga wutar Allah cikin aminci, kamar an zo ne an ba Allah fa. Allah ka ranka shi sata ake mishi. To idan an ma Allah sata a duniya yau, wane ne zai kuɓuta mishi sata a duniya? Ba wanda ya sa. Idan ka je masallaci yau, ba kai saka je masallaci takalma na kirki ba. Idan ka shiga za a doke ka ajiye ka wannan karan kanta, za a doke ta. Ga sunan matsaloli kala kala. A shiga a ɗauke janareta na masallaci, a je a ɗauke bar su wannan gulab gulab na masallaci, a kwashe ga baki ɗayan su, a je a sai su ba. Subhanallah. Kuma mu musulmai ne karanka muke duka na tarif, muna ikirarin cewa mu musulmai ne, muna irin wannan halin. So ya kamata in wa musulmi mu gane, duk dai ka ƙara noke nokenka, ka ƙara kewaye kewayenka ga baki ɗaya, wurin Allah za ka koma. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Ku kiyaye wani yini, ku ji tsoron wani ne da za a mai da ku zuwa ga Allah, sannan a ba kowace rai abin da ta aikata, ba a zalunta koyan wa musulmi. Duk abin da ka aikata, mai kyau ne ko maras kyau, ƙarami ne ko ba, za a baka, za a saka maka da shi, in ji Allah madaukakin sarki. So ya kamata wannan addinin mu san shi, mu riƙe takin takin, mu dage gare shi. Kada kasance muna wulaƙanta addinin mu, muna sakakanci da addinin mu. Yasa addinin shine himman babba, himmatun al'aliya, himman madaukakiya mafi girma ta ce addini, wanda idan muka yi wannan za mu kore shi muna ta haifa 'ya'ya na kirki, za mu samu amincin Allah dare da rana. Yursilu sama'a alaina midrara wa yumdidna bi amwalin wa banin wa yaj'al lana anwalan wa ila akhir. So mu dage wa musulmi, mu gyara wannan rayuwar tamu. Kada kasance kina wato yar musulmi, yar musulma, kana dan musulmi, kasance baka neman ilimin addinin musulunci. Samari alaikum, lokacin ƙuruciya shine lokaci na fa'idantuwa da rayuwa. Ashabab huwa zaman alquwwa. Lokacin ƙuruciya, lokacin budurci shine lokaci na ƙarfi, lokacin da mutum zai je ya nemi ilimi na addinin musulunci, na boko shi ma karan kanshi. Mutum lokacin da zai je ya samu sana'ar, ya samu abin, ya saba da hustling a cikin duniya, struggling, ya je ya samu ya tsaye da kanshi, ba dole sai ya zo ba mai ya taka kafin nasa yana roƙon mutane, Allah a taimaka mini kaza da sauransu. Ka je ka nema, kana lokacin ka na cikin ƙuruciyarka, kada ka wulaƙanta kanka. Sai aka roƙa a bani kaza, wannan wulaƙanta kai ne, domin Allah ya baka ƙarfi. Ta ya za yanzu in wulaƙanta kaina? Allah ya bani ƙarfi in je in nemo, in je in nemo. Amma idan na zauna haka fa, zan zauna cikin makaskancin rayuwa, in wa musulmi. So ya kamata mu gane wannan. Samari, kada ku biye ma abun da ke faruwa a cikin duniya. Wannan wayar idan ka biye mata za ta kai ka inda baka buƙata. Idan ki biye ma wannan kyalkyal na duniya, zai kai ki inda bai baki buƙata, ƴar musulma. Kada ya kasance himman mu a yau, zaka cimma dama al'amuran siyasa sun zo sun shige muna gaba. Muna so ba don Allah ba. Duk wanda zaka so, ka so shi don Allah kaɗai, ka so shi don Allah. Duk son da ba don Allah ba ne, ƙarshe sai ka cimma an samu rigima da faɗa tsakanin shi. Amma idan so na Allah ne, zaka cimma wannan so ya dawoma, ya dawoma, haka ma ya samu aminci tintintin a kodayaushe. So kada kasance rayuwar mu, 'yan musulmi, shine kasance kadai muna so ne saboda duniya, saboda wani girma, saboda wata ɗaukaka da Allah ya ba wani. La, ka so wani don Allah kadai. Shi mumini a koda yaushe la yuhibbu, bai son kowa illa lillah, sai don Allah kadai. Ka so wani dan ya so Allah, ka ki wani dan ya ki Allah. Amma idan muka ce samarin mu su zauna cikin irin wannan halin, so wallahi wala yalidu illa fajirin kafara. Allah ya kare mu. Ba a haifa 'ya'ya na kirki, sannan mu karan kan ba za zama na kirki ba. Ka tashi kai sauri, kada ka wulaƙanta kanka, ka je kai karatun addinin musulunci.
Za ka cimma samarinmu da dama saboda rashin girman da addinin Musulunci. Ka cimma sutura jikinsu, wannan clothes da suke wearing a kodayaushe, za ka cimma abun nan so mysterious. How a ce a young person zai irin wannan shigar, kuma gashi musulmi fa? Ta ya za a ce saurayi musulmi, dan musulmi, jika musulmi ya irin wannan shigar ake ga an cire musulman samari yau gabaki ɗaya tufafin su na musulunci, an jaye musu kunya gabaki ɗaya, ba kunya. To Annabi Muhammad ya ce, idza lam tastahi fasna'a ma shi'ta. Idan har baka jin kunya, to ka aikata abin da kaga dama. Gatse ne, mai hankali kan ya fahimta. Ɗaya ɗaya. So wannan kenan, da fatar Allah mu da suke shirin da mu. Idan muna son gyara, ƴan uwa musulmi, mu dawo zuwa ga littafin Allah da sunnar Annabi Muhammad. Akwai hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad da ke cikin Silsila as-Sahiha na Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullahu ta'ala, hadisi na 11, da Annabi yake cewa, idza tabaya'tum bil ina, idan kuka dinga ciniki na ina, wa raditum biz zar'i, kuka yi da shuka, kuka je kuna neman duniya kadai, wa akhadhtum adnab al-baqari, kuka riƙe bundunan shanu kuna zalunta mutane dare da rana, wa taraktumul jihada, kuka bar jihadi wurin taimaka ma addinin Allah, sallallahu alaikum dhullan, Allah zai kawo kaskanci, la yanzi'uhu, Allah bai cire shi, ba zai cire shi ba, hatta tarji'u ila dinikum, har sai kun dawo zuwa ga addininku. Idan muna son gyara, mu dawo zuwa ga addinin Allah. Ka samu littafin da ake ce ma At-Tasfiya wa Tarbiya wa Halatul Muslimina Ilaihima, littafin Albani ne yake bayani kan wannan hadisin. Hadisin na ƙarshe za mu kiyaye cikin wannan shine hadisin da Annabi Muhammad ke bayani ya za a samu gyara ga musulmi. Annabi yake cewa, taraktu fikum shay'aini, na ban muku abubuwa guda biyu, ma in tamassaktum bihima, matuƙar kuka yi riko da su, lan tadillu abadan, ba za ku bace ba har abada, ba za ku wulaƙanta ba har abada, ba za ku kaɗe ba har abada. Menene da menene? Kitaballahi wa sunnati, littafin Allah Alƙur'ani da sunnata. Idan ka riko da Qur'ani, sunnar Annabi Muhammad, za a samu gyara. Mu dawo zuwa gare su, ƴaƴanmu za su kasance na kirki, karan kanmu za mu zama na kirki. Da fatan Allah ya shiga da mu, ya sa albarka cikin rayuwarmu, ya gafarta mana kurakuran mu, ya ba mu ikon koyi da Annabi Muhammad, ya sa albarka cikin rayuwarmu. Waɗanda ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ƙara musu lafiya. Ya Allah, ka mana aminci da zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasar mu ta Najeriya. Ya Allah, ka mana zaman lafiya a cikin jihohin mu na Sokoto, ya Allah. Ya Allah, matsalar kidnappers, ya Allah, kai mu da maganin ta, ya Allah. Ya Allah, ba mu iyawa sai ka sa hannu a ciki, ya Allah. Ya Allah, ka mana aminci da zaman lafiya da kwanciyar hankali a rayuwar mu. Ya Allah, samari da 'yan mata gabaki ɗayan su, Allah ka shigar da su kan tafarki na gaskiya. Wanda ke da zuriya, Allah ka ba su ikon tsayar da su kan tarbiyya ta addinin Musulunci. Ya Allah, ka sa musu albarka cikin rayuwar iyalinsu, ya Allah. Ya Allah, ka cire hasada da ƙarshen juna da ƙiyayya da ke tsakanin mu, ya Allah, gabaki ɗaya. Wannan siyasar da ake yi, ya Allah, ka ba mu shugabanni na kirki waɗanda za su kasance gyara ne ga rayuwarmu da addininmu, ya Allah, da iyalanmu gabaki ɗaya da kuma ƙasar mu. Allah ka sa albarka cikin rayuwarmu, ka zama da wannan unguwar tamu cikin aminci da kwanciyar hankali. Wa'annan samarin da ke sata a cikin dare, ya Allah, ka shigar da su, ya Allah. Ya Allah, ka shigar da su, ka ƙara kare mu da wa'annan bala'ukan da ke faruwa, ya Allah. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.